Rigimar addini tsakanin Kiristoci da Musulmai tana shirin ɓarkewa a Najeriya. Kotu ta yanke wa mutane biyu hukuncin kisa a Jigawa. Haƙiƙa tashin hankali ba shi da daɗi, domin koma dai menene zaman lafiya ya fi komai daɗi a cikin zamantakewa. Zazzafar rigimar addini a Najeriya tsakanin Kiristoci da Musulmai tana shirin kaurewa, wanda idan har aka bari wannan rigima ta kaure, lamarin ba zai wa kowa daɗi ba. Abin da dai ke faruwa shine jihar Kano da jihar Kebbi da jihar Bauchi da kuma jihar Katsina duka sun ba da hutun makaranta saboda dalilin azumi, inda suka ce dukkan ɗalibai su koma gida sai bayan azumi za a ci gaba da makaranta. Sai dai amma a gefe guda wannan hukuncin da gwamnonin suka yanke ya yi matuƙar ɓata wa Kiristoci rai, wanda har sai da ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya ta sha alwashi akan cewa sai ta maka dukkan waɗannan gwamnoni a gaban kuleman ta sabo, wato a gaban kotu.
Kar ku manta hutun da ake ranar Lahadi fa, mun sani hutun Kiristanci ne. Mu ba muna da ran Juma'a ba, ana ba mu hutu ran Juma'a ne?
To mu ma gashi yanzu a Najeriya wai ƙungiyar kan take cewa jihohinmu da suka ba da hutun makaranta a watan azumin Ramadana wai za su kai su ƙara.
Hutun Asabar da Lahadi da ake, lalla yana da alaƙa da addininmu? Bai da alaƙa da addininmu, amma Lahadi tana da alaƙa da addininsu ko ba ta da alaƙa da shi? Tun da kake a Najeriya ka taɓa ganin musulmi malamansu da waɗanda ba malamansu ba sun fito sun ce ba su yarda ba?
Allah ya tsine muku in ba ku kai ƙaran nan ba.
Da sai aka samu rashin dattako, rashin sanin girma daga shugabannin Kiristoci a ƙasar nan kan rashin sanin girman kai da rashin sanin darajar kai, suka fito suna maganganu na suka har suna cewa za su kai gwamnonin kotu domin sun tawaye haƙƙin ilimi.
Nyesom Wike ne ya rushe masallaci a Rivers, a Port Harcourt. Amma da aka yi masa magana ya ce Port Harcourt gari ne na Kiristanci, gari ne ba na musulmai ba. In kun manta, mu ba mu manta ba.
Yanzu dai lamari ya zafafa ya ƙara ɗaukar zafi, domin ko take-taken wannan al'amari idan ba Allah ne ya taƙaita ba akwai babbar matsala. Domin ko dama a Najeriya an daɗe ana zargin cewa ana so a gwara kan Kiristoci da Musulmai domin su ta gwabza faɗa suna kashe juna. To da alama burin waɗannan mutane masu neman ruguza Najeriya yana gab da cika. Shugaban ƙungiyar Kiristoci na Najeriya Daniel Oko shine ya bayyana wannan magana, cewa matakin da gwamnonin suka ɗauka ya tauye haƙƙin ɗalibai. Ya kuma ce wannan hutun da aka bayar domin watan azumi zai kawo babban cikas ga karatun ɗalibai, don haka ya buƙaci gwamnonin su koma su sake nazari akan wannan magana. Inda Daniel Oko ya ce ya kamata gwamnonin su tuntuɓi malamai da iyayen yara da kuma ƙungiyoyi kafin su kai ga yanke wannan hukunci na ba da hutu. Inda Daniel ya ƙara da kakkausar magana cewa idan duk hakan bai yiwu ba, to fa ba makawa za su garzaya su maka waɗannan gwamnoni a gaban kotu. To wannan furuci dai na shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya ya haddasa gagarumin rikici da hargitsi, domin ko ya sha kausasan martani daga gurin musulman Najeriya, musamman ma malaman addini su suka fi ɗaukar zafi wajen mayar da martani.
Allah ya tsine muku in ba ku kai ƙaran nan ba. Allah ya tsine muku in ba ku kai ƙaran nan ba. Wannan fitina ce. Ina ruwanku da mu? Mun shiga layinku ne? Kowa ije ya addinin sa ma. Kun takale mu fitina kaso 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 da yawa, amma mun kau da kanmu, mun ƙyale ku ku yi addinin ku mu yi namu, amma duk da haka ba mu tsira ba. Sai kun to dan ubanku ku fito ku hana mu. Ku fito ku hana mu, ku hana mu hutun, ku zo duk ku fito da 'ya'yanmu ku ce su koma makaranta. In ban da 'yan iska masu son fitina, dan ina ruwanku da mu? Nan fa wani gwamna ya zo ya rushe mana masallatai a garinsu, yayi da'awa ya ce garinsa ba garin Kiristanci ba garin Musulunci ba ne ba. Muka aka ƙyale shi, an taɓa wani Kirista a nan. Amma nan ka je shago, duk wasu shaguna na Sabon Gari, manya-manyan shaguna na Faransa Road, su wane ne suke wakilta su? Duk arna ne. Mun taɓa takalar ku, mun taɓa shiga mun ce sai kun fita, ku ba musulmai ba ne ba. Amma saboda fitina, mu da garinmu ba Enugu muka je ko Abeokuta ba muka ce sai an yi addini, a'a, a garuruwanmu ne muka ce an ba da hutun nan.
Kuma ku fito kuna cewa za ku kai ƙarar, Allah ya tsine muku albarka in ba ku kai ƙarar ba. Allah ya tsine muku albarka in ba ku kai ƙarar ba. Wannan neman fitina ne.
To shi ma dai fitaccen malamin addini Sheikh Lawan Triumph ya aika wa kafatanin Kiristocin Najeriya zazzafan saƙo akan wannan magana.
Kaga an hana mu yancin addini a fakaice. To mu ma gashi yanzu a Najeriya wai ƙungiyar kan take cewa jihohinmu da suka ba da hutun makaranta a watan azumin Ramadana wai za su kai su ƙara. Irin jihar Kano, irin jihar Bauchi, irin jihar Katsina da sauransu. Duk yawancin jihohinmu an yi hutu yanzu, yara ba sa makaranta da Ramadan. Ta yadda za su dawo su yi ibada cikin natsuwa, iyayensu su ma su samu natsuwa, domin in yaran suna makaranta to iyayen hankalinsu ba a natsa yake ba, su ne su dafa kaza su kai musu, su ne su je bizitin, su ne kaza. To amma yanzu in aka dawo da yaran gida, iyayen hankalinsu na kwance, su ma 'ya'yan hankalinsu na kwance, yaran da za a kula da azuminsu a kula da shi, wanda za a koya musu a koya musu, lokutan ibada a rinka yi tare da su, su ma su taimaka wa iyayensu ayyukan gida su samu lada. To wai wannan yasa wai saboda rashin kunya irin ta Kirista wai za su kai ƙara. Wannan abun fa ba fa a jihohin Kiristoci fa aka yi ba, a jihohin musulmi, inda musulmi ne majority kuma musulmi ne suke da yancin su yi wannan. Ba wani Kirista da aka tilasta masa su yayi. Sun manta a Najeriya ana hutun Asabar da Lahadi. Asabar da Lahadi ranar musulmai ce? Amma saboda tsabar rashin kunya wani musulmi ya taɓa cewa zai kai su ƙara saboda hutun Asabar da Lahadi? Amma saboda rashin kirki irin na wanda ba musulmi ba, rashin kunya irin tasa, rashin kara, rashin ta ido, shi yasa Allah ya ce ha antum haula'i tuhibbunahu, ku ne kuke son su, kuke son a zauna lafiya, wala yuhibbunakum, su ba sa son ku, wa tu'minuna bil kitabi kullihi, ku kun yadda duk annabawa da duk littattafai, amma su ba su yadda da naku ba, ba su yadda da annabin ku ba. Wa idza laqukum qalu amanna, in suka gamu da ku ne sai su kan muku fuska, amma wa idza khalau abdu alaykumul anamila min al-ghayz, a bayan idan ku cizon dan yatsa suke yi saboda kiyayyar da suke muku. Qul mutu bi ghayzikum, to sai dai ku mutu da haushin ku. Inna Allaha alimun bi zati sudur.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, kotu a Jigawa ta yanke wasu mutane biyu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Babbar kotu a jihar Jigawa da ke arewacin Najeriya ta yanke wasu mutane biyu hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan kotun ta same su da laifin kisan kai da gangan. Su dai mutane biyun da aka yanke wannan hukuncin su ne Hamim Awwalu da Ashir Salisu, waɗanda suke a ƙauyen Sabalari da ke ƙaramar hukumar Dutse a jihar Jigawa. Kotun ta same su da laifin haɗa baki da yaudara da garkuwa da mutum da karɓar kuɗin fansa, sannan kuma da kisan kai da gangan. An kuma kama waɗannan mutane ne da laifin kashe wani bawan Allah mai suna Tahir Adamu Hassan. Lamarin da ya faru tun a ranar 4 ga watan Afrilu na shekarar 2024. Bayan sauraron dukkan ɓangarori ne kuma a yayin shari'ar, mai shari'a AA Abubakar ya tabbatar da laifin ya kuma yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya akan waɗannan mutane guda biyu, inda ya ce laifin da suka aikata ya saba da sashi na 96 da 97 na kundin laifukan Penal Code na jihar Jigawa.